Matar ɗan ƙauye kashi na 9. Ko da Kalisa ta fita kai tsaye babu fargaba ta nufa ɗakin Gadanga da sallama ta shiga. Bata jira an bata izinin shiga ba, kawai ta kutsa kanta. Aiko dai dole ta sa ta ja tunga ganin Gadangan a kwance rashe rashe ya baje a katifa yana waya da Zainabu. Cikin kwantar da murya yake ban haƙuri gare ta. Ki shiru abuna, ina son ki, ina ƙaunar ki mana, babu wacce za ta fi ki a gona. Ki yi haƙuri ki bar kukan hakan, ba da son raina na wure ta ba. Karab duka waɗannan kalamai a kunnen Khalisat take ta rumfo da wacce yake waya, it means kenan ba da sauran sai aure ta ba yake gaya wata, har ma yake baiwa yar ƙauye haƙuri. Lalle sun kama shi a hannu kenan, tabbas za ta ɗau mataki a kansa. Bata nuna masa ɓacin ranta ba ko kusa, da nuna ma ta tamkar bata ci komai ba. Har za ta fita daga ɗakin ta ji ya kira sunanta. Ke Kalisa, zo nan. Da isa daga darasa a nan ta dawo ta tsaya a kansa ƙerere. Ya ce, me ya shigo da ke ɗakina a daren nan? Ko yau ma ta ciyo ki ne irin wancan karan da kika rinjaye na aikata a sha wanda nake nadamar yin hakan? Me ya kawo ki ɗaki na? Da ɗaga murya ya sake tambayar ta. A tsorace ta ce da shi, dama momi ce ta ce na zo na tambaye ka zan je unguwa. Tamkar ya dara sai kuma ma zai ganin yadda ya firgita ta da muryarsa, wato rashin kunya ta ƙare. An zo gurin yanzu lokacin sa ne kenan. Ya ce, ko ma ina zaki je ki je mana, babu ruwana. Yawo ne dai na san ba za ki fasa ba, sai dai Allah ya kiyaye ni. Ta ja kut na takaici, wato zarginta yake kenan, kuma ba ma ya kishinta yake nufi. Lalle ita ke son Gadanga, shi bai son ta. A sanye ta juya ta fita daga ɗakin. Da safiyar Allah tana karyawa ta shirya ta fice abinta, amma sai da ta ji tashin motar Daɗi ya fita sannan ta ji fitar Gadangama, kana ita ma ta fita a motar ta. Allah sarki Zainabu, ita kanta tausayin kanta take na jin tana da kishiya. Ta ji ina ma bata auri Gadanga ba, don ta ƙi jinin ta ji wannan kalma ta kishiya. Duk da ya ban baki ya rarrashi ya ba da haƙuri ya tsara ta ofa, amma kishin Kalisa tana nan makale a ƙasar ranta. Tunaninta za ta zama wulaƙantacciya nan gaba kenan, tunda ita ɗin tamkar mareniya take, bata da gata sai na Allah. To ina ita ina zama da kishiya yar masu kuɗi? Banda tana yi wa Gadanga so ba na wasa ba, to da haƙura za ta baro Kalisa shi, don ita ba ta son tashin hankali a rayuwarta. Ta kuma san Kalisa masifaffiya ce, ba za ta so zaman lafiya ba. Ta ci kukanta ta gode Allah har garin Allah ya waye, amma fa ba ta yi barci ba, don akan sallaya ta kwana. Sai da ta tashi cikin dare ta gaya wa ubangijinta dama da mota, ta nemi ya kawo mata ɗauki cikin lamuranta ya kuma shige mata gaba, don shine gatanta. Da yake ta san takan sanin addu'o'i, tana zuwa islamiyya sosai a ƙauye, gashi sanin ilimin islama ya yi mata rana, nan ta fara jin sauƙin kishin a ranta. Hisnul Muslim ne a gefenta, ta yi addu'o'in safe tana kwance bacci ya fara ɗaukar ta, hannunta ɗauke da ɗan littafin da ke da sunan Allah ɗari ba ɗaya. A daidai lokacin da ta fara wannan baccin mai daɗi, ta shiga mafarki mai daɗi, ita da Gadanga wai suna sheƙe da daɗin soyayyarsu. Su kuma suka yi da tunacin da Kalisar a daidai wani lokacin su kuma suna gaban bokansu sun gama zayyane masa bukatunsu da kukansu. Boka ya ce, so kike a yi mata kurciya ta bagarin ta nausa dawa ko kuma a sa musu tsanar juna? Kalisa ta ce a sa musu tsanar junan dai. Kaira ta zungure ta, a yi mata kurciya ya fi dai. Boka ya ce to kowanne ai zai yiwu, amma akwai sharaɗai dole da kuma abin da zai biyo bayan kowanne in har aka samu tasirin addu'a akai har abin da muka yi ya karye. Suka gyara zama don jin meye sharaɗin. Boka ya ci gaba da faɗin, kin ga in har muka nausa ta dawa, to da zarar sun gano an yi wani abu akai, in har suka karya da addu'a, to ki tabbatar wata rana za ta dawo, ke kuma za ki je inda ta je, ko da birnin Sin ne a kafa, to dole za ki je kuma a kafan. Dum faɗuwar gaba gun Kalisar ba magana. Boka ya ci gaba da cewa na biyu kuma in har muka yi abin da ya je ya tsane ta, to zai sake ta ne ya zauna da ke. To amma fa shi ma hakan in dai suka karya da addu'a, to fa ki kuka da kanki, dan zai miki tsanar da har gara tata ne, saboda da jikin jaba da mushen kare ake yin abin. Kuma ko kun rabu da shi ba ke bayan wani auren, dan babu wanda zai zo gunki gina warin jaba. Yaya, kin amince? Jikin Kalisa ne ya hausu ma da jin waɗannan mugayen sharuɗin da ba za ta iya amincewa da su ba tun da ba makari. Ta miƙe tsaye za ta yi hanyar waje tana cewa ban amincewa ko ɗaya a ciki, ni kam na haƙura. Taso maza Kairar mu koma gida, na haƙura. Kairar cikin takaicin ƙawarta ta miƙe jikin asaliba ta biyo ta a baya. Shi ko boka cewa yake, je ki, je ki mana, in ma kin tafi zaki dawo wata ran, ki dawo ma farin shiga kawai. Ko da suka fita Kaira ta yi ta mata faɗa akan wai ba ta kishin kanta shi yasa ta yi hakan. Ke kamala kin riko mata duniya, ban taɓa ganin mace irin ki ba. Me ya naki na fitowa ba tare da an tsaye da magana ba? Haba Kalisat, ina wayo da hankalin naki suka tafi? Gaskiya kin ba da ni. Shi yasa har na ki amincewa ai abin da zai dawo ya dame ni tab. Ina da hankali. Kaira ta ja tunga ta ce kin san Allah, ko mun bar nan wani wajen san kai ki don a miki aikin nan, in ba haka ba ke ce abin tausayi, kuma sai kin dawo kina da na sani akan fasawar da kika yi. To na ji ki kai ni wani wajen amma ba nan ba gaskiya. Murmushi kada ta yi ganin ƙawarta ta amince su je wata jambar. Cikin minti 30 Kaira ta sada suka boka ɗan tsulaye, ko da shi ma suka zayyano masa batu sai ya hau gyaɗa kansa tare da ɗaukar wani bantaran madubi ya ce ta kira Zainabu sau uku, in har Zainabu ta amsa to za ta ji ta tashi da tsanarsa a ranta.
Kamar yadda ya sa ta hakan tai, sau uku ta kira sunan Zainabu tana kallon madubin nan, sai ga hoton Zainabu ɗungurungum ta bayyana a kwance akan sallaya, hannunta riƙe da hisinar masunan, fuskar ta tana annuran haske. Tsorata ta yanan ta ja da baya. Kalisa ta ce, "Kai, wallahi ita ce." Bokan yi wata ƙazamar dariya ce, "Wannan da kike gani babu wani mahaluki da zai iya mata mugun abu ya kama ta, domin addu'a da kariyar ubangijinta nake lulluɓe da ita. Abu ɗaya ya kamata ki kawai, ki mallake miji, ba wai ki mata mugun abu ba." Kalisa ta ce, "Ina so da irin son da yake mata ya dawo kaina, ya ji ni kaɗai ya fi son gani ba ita ba. Ta dawo bora na dawo muwa." Boka ya ce, "Wannan ba zai gagara ba, sai dai hanyoyin mallakar suna da yawa, waɗanda suka fi ƙarfi guda biyu zuwa uku ne. Na farko akwai wanda zan sadu da ke in yi amfani da sperm ɗinki, sai na biyu kuma zan yanka gefen gabanki in saka miki wata sihirtacciyar laya a ɗinke miki ita a ciki, sai kuma wanda zan miki rubutu akan nononki da jinin hailarki, sai a wanke ki sa masa lemo. To tabbas duk waɗannan ba kamar su a aikin gaggawa. Sunan wannan aikin tafi su, kuma ba zai karye ba, za kuma ki farin hakan. Don haka zaɓi ya rage naki." Kalisa ta hau girgiza kai tana faɗin ciki babu wanda zan iya gaskiya. In akwai mai sauƙi a gaya min, amma wallahi ba zan iya waɗannan ba. Bokan ya haɗare ya ce, "Ashe ba mallakar kika zo yi ba. Maza ku tashi ku fice min anan, dan da wasa kuka zo yi. Wasa ne ya kawo ku ashe." Sumsun ku ta miƙe ta fice, kai da ta bi bayan ta tana mata tsaki dan ta kula da ita da yawa. Suna fita suka jingina a jikin mota suka shiru, kowace tana nata tunanin. Kaira ce ta kasa ita da cewa, "Ki yanzu me kika yanke to?" Kalisa ta ji ajiyar zuciya ta ce, "Na yanke shawarar haƙura kawai, domin na ga wannan hanya ba mai ɓillewa ba ce a gona. Haba Kairatu, ya ma za a yi na baiwa wannan ƙazamin tsohon jiki na tabɗe jan? Wallahi ba zan taɓa bari ya yanka min fatar gabana ba. Shi ba likita ba, ba komai ba, kuma na tabbatar in har ma na rubutun jinin hailar na yi a banza zan yi, dan bana jin Gadanga zai sha abu a hannuna a yanzu ba tare da na tare a gidansa ba. Shi ma na san sai na da gasken gaske." Kare ta ja tsaki ta ce, "Kin san Allah, kin bani mamaki, kina abu tamkar ba mace ba. Kin gani wallahi da ni ce da tana an wuce wurin." Kalisa ta ce, "To tunda ba ke fice sai a wuce gurin mu koma gida, na haƙura kawai, abinda Allah ya annabi sai ceto." Na buɗe mota ta shige set ɗin direba, Kairan ma ta shiga ranta ɓaci. Kalisat ke tuƙin zuciyarta cike da mamakin waɗannan bokayen. Ashe kenan duk wacce kaga aikin ta ya ci take to ta saba hanya kenan. Lalle masu bin bokaye da malamai sun yi nisa kuma suna tafka tsiya. Ita kan ba da ita ba. Gara ta jajirce wajen ganin ta samo soyayyar ta gunga danga da kissar ta yafi. Ta aje Kairat a gidansu ta wuce babu sallamar arziki tsakaninsu. Dan ta ga Kairat ɗin haushin ta take ji. Momi jajirtacciya uwa ce, ta sa an zo har gida ana yi wa amare gyaran jiki. Haka magungunan mata bata bambanta su ba, kowace kai ɗaya ta basu tsimi da na tsarki da sha da madara. Sanin Kalisar a buɗe take ta sa ita nata har da na matsi ta bata, don in ta tana irin ta ta sheƙe ayarta a wajen ta ƙuna yake, ta ringa ji ina ma Zainabu yarinya ta ce na tsatsiyar ya. Ita Zainabu a farko kasa sha tai don kunyar momin take, amma da momi ta fahimta sai ta haɗa ta da Dije mai aiki don ta ga jinin su ya haɗu. Banda kaza da ta kawo ta tsaya akan ta sai da ta cinye tas, ta ringa ji kamar ta yi amai dan babu daɗi. Da aka tsaye da ranar tariya ma ana gobe za su tare, ta sa wata ƙawarta ta kawo musu farfesun nama kwalli bakwai bakwai, kowace da ruwan rubutu aka dafa shi da magunguna a ciki. Shi wannan abadan yana jikinka, in ka ci sai namiji ya rasa kansa zai ji shi a cikin kogi fadama rijiya. Ka nemi mai wannan haɗin ta hannun Nabilan Silop. Kayan furnitures sun yi matuƙar yin kyau, 'yan Dubai masu kyan gaske da tsada. Haka daɗi ya kashe kowacen su kuɗi. Kai tsaye gidan da za a kai amara, hatta gadajensu abin kallo ne mai irin haɗe da flexima a jiki ne. Tab, gado mai remote a gidan Zainabu yar ƙauye ya kenan. Kicin ɗin amare cike dab da tsadaddun kaya, wannan daga Hajiya Laila ne. A ranar da za a kai amare ko kaya iri ɗaya momi ta kai musu. Wani tsadaddan lace ne wanda ya fi karɓan Zainabu don ya dace da kalar fatarta, saboda milk ne da kwalliyar pink. Ita Zainabu chocolate color ce, Kalisat ko fara ce kar. Ita ma Kalisat ba baya ba, sai dai ina, sai dai ina da gami. A can ɓangaren ango Mudi ne ya tasa shi gaba, wai a dole sai ya sha wani magani da ya kawo masa na sha da shayi. Maganin maza kuma, wayo Zainabu ke ce abin tausayi. Tan kasheshen gidan Gadanga ya fi kowane gida a layin kyau da fasali. Shankwame gate ne a gidan wanda aka kawo mai gadi daga ƙauyen su Mudi ya fara aikinsa tun kafin a kawo amara. Ba wasu gayya momi ta yi a kai amarya ba, motoci biyu ne jal, daga ta amarya Kalisa sai ta amarya Zainabu. Ƙawayen momi su biyu ne suka zo mata kara, sai yan uwanta guda uku, dan danginta kaf suna Zamfara da Sokoto a ranar ɗaurin aure. Wasu sun zo sun kwana ɗaya suka wuce, su ɗin masu kuɗi ne na gasken gaske. Hajiya Asha da Hajiya Ma'inna su ne yayyen momi, su ne a cikin motar da Kalisa take, sai Kairat a ciki, babbar ƙawa kenan. A motar da Zainabu take ciki kuwa momin Kairat ce a ciki, sai ƙawayen momin, sai Dije mai aiki da ta biyo ayari a matsayin ƙawaye ta ma.
Kowace aka miƙa ta part ɗinta, wanda ya zamo babu wani bambanci tsakani, ko da na kujeru da kayan kallo ne, haka labulaye iri ɗaya ne. Yadda suka yi wa Khalisat nasiha, haka suka yi wa Zainabu ma. Dama tun a gida Mommy da Daddy sun haɗe su, an yi musu nasihohi akan su haɗe kansu su kyautata mijinsu. Yadda aka watse aka bar Zainabu ita ɗaya tsoro, sai abin ya bata tsoro. Bata ji motsin komai ba sai na ƙara AC da ta jiyo a can falo. Shu ba ta jin motsin komai sai na ƙarar AC da take jiyo a can falo. Daɗin da ta ji ma, Dije ta ce za ta ringa kawo ƙafa ta ringa ɗebe mata kewa, tunda ba wani tazara ne sosai da gidan ba. Kana kuma ta ce za ta ringa koya mata electrics na kayan amfanin wuta na kicin. Banda Allah ya sa ta fara sabo da jin karar na'urar da ta gudunduna dan tsoro, to tana jin ƙara a gidan Momi. Gadanga sai ƙarfe 9n dare ya shigo ɓangaren nata. Modi ne ya kawo shi, yana ta masa tsiya a hanya. Da yake sai da suka tsaya a Yahuza suya, kowace sai musu kaji da yogurt, kana suka taho gidan. Kai tsaye part ɗin Kalisa ta ya fara shiga. Ba ta falon, sai ya nufi bedroom ɗin, ya gano ta can kwance tsakiyar gado ta fara bacci. Zumbur ta miƙe jin shigowarsa. A tsaye ke da ya miƙo mata ƙunshin ledarta. "Ga wannan kici, amma ki tabbatar kin yi sallah kafin ki kwanta, dan in ana tare da ni dole a ringa ibada ba fashi." Yana gama faɗin hakan ya dare mata, ya juya abin sai ya ce sai da safe. Ta bici da kallon takaici idan ta yi tsammanin a ɗakin ta zai fara kwana. Lalle wannan ai dizgi ne, salon yarinyar ta raina ta, zai nuna mata rashin matsayinta kenan. Takaici yasa bata fita kan naman ba balle sallar isha. Inda take nan ta bingire ta hau baccinta, dan ita kam akwai saurin bacci. Ita ku Zainabu idan ta koge zo ba alamun bacci, ina za ta iya bacci bata ga Gadanga ya shigo ba. Sai da ta ji sallamar sa ya shiga kana ta ja ajiyar zuciya wanda sai da ya ji ta. Ya zauna kusa da ita da murmushin sa, ya ja ta jikinsa ya ce, "Maizi, kin gaji da jiran angon ki ko? Ya haƙuri, na ji kina ajiyar zuciya, baki fushi ba ko?" Ta girgiza kai tana murmushi. Ya zame mata mayafin ya kura mata ido. "Kai Maizi, kin ganki kuwa? Haka Mummy ta gyara min ke?" Ya hau shafa fatar jikinta yana murtsa yatsunta da ya sha ƙunshi ta yi lakwas a jikinsa. Sai zai an ji taɓi an yi likimo. Sai da ta ji zai wuce gona da iri, kana ta riƙe hannunsa da ke cikin rigarta wanda yake gogar baraziyarta. Ya ce mata, "Kin yi sallah?" Ta ce, "A'a, kai nake jira ka zo sai in yi, dan ban san inda zan shiga in samo ban ɗaki ba ne." Ya ce, "Ka ji matar gida, da ba sai ki tafi bulayi ba." Ya janyo hannunta ya sako da ita daga kan gadon, ya nufi toilet da ita, ya nuna mata kuma ya baro ta tana alwalar. Sai da ta ɗauro alwalar kana shi ma ya shiga ya ɗauro tashi. Kafin ya zo ta fara sallarta, ya jira ta idar, kana suka haɗa farali na sallar nafila wacce ta waje ba a kansu. Ko da suka idar ya dafa kanta ya ringa kwararo musu addu'o'i. "Gadan ka ashe haka kake da sani ba mu sani ba." Sai da ya ce ta naman kazan nan ta ƙoshi, ya ɗiɗɗika mata yogurt, da ƙyar ta iya cin rabin kazar ma. Da kansa ya sungume ta ya kai ta gado. Ya ce, "Ki rage kayan jikinki ko kya ji daɗin baccin." Ita kan yau gabanta sai faɗuwa ke don ta san an zo gurin. Fatan ta dai Allah ya sa Aliyun ta yi mata da sauƙi a yau. Ali Gadanga jarumai shayaki an gogun Zainabu da Khalisat. Yau ya sha amarci wanda ya mantar shi abubuwa da dama, ciki har da mancewa da wata matar da yake da ita wai Khalisat. Tabbas aure akwai daɗi. Kusan kwana yana gurza amaryarsa, yana jiyar da kansa daɗi, yayin da ita take shan wuya a matsayinta na cikakkiyar mace. Ta sha kuka da ihu, haka ya sha cizo da ya kushi duk dan azabar da take ji, amma Gadanga bai barta ba sai gefen asubahi. Wannan shi ake kira ango baka san dan Allah dan Annabi ba. A jigace baccin ya ɗauke ta tana ta ajiyar zuciya. Ai dole zai ta gabanu sau huɗu fa yana hutawa kafin safe. A ban ga laifin ango ba, dan lafiyayye ne fa kuma jarumi. Masu sauraro, mu je zuwa. To ko da aka kira a salatu, shi ya fara tashi ya shige toilet da yawan kan tsarki tare da ɗauro alwala, ya zo ya nafilfilinsa. Ya tashi Zainabu don ta yi wanka ta yi alwala, amma ta kasa tashi. Da ya fahimta sai ya ɗauke ta shalak ya kai ta har cikin kwami, ya ce ta yi wanka ta yi alwala, yana jiran ta a falo. Da yake haɗa mata ruwan ɗumin sai ta fara gasa jikinta. Ganin ya fita domin ba za ta iya a gabansa ba don kunya. Cikin mintuna ta kammala ko ta fito ta tarasa akan sallaya yana tasbihi. Ta zara doguwar riga ta saka hijabi ta zo ta bi sahu. Da suka idar ta gaida shi a kwanyace, ya amsa yana mai shi mata albarka. "Zainabu, Allah ya miki albarka, Allah ya baki aljanna, ya kuma baki yara masu kyakkyawar tarbiyya irin taki. Da a ce haka kowace mace budurwa take riƙe budurcinta bata yada shi a kwararo ba, tabbas da mata sun burge mazajensu kuma da sun zama abin koyi. Na ji daɗi sosai da na samu abar so na cikakkiyar mace. Fata na dai Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka." A hankali ta ce amin. Ita kanta ta yi farin cikin hakan, nan ta ringa murmushi ƙasa ƙasa. Da kansa ya haɗa musu abin kare. Sai wajen ƙarfe 11 na safe kana ya shiga ɓangaren Khalisat, ba don ransa ya so ba, dan dai ya shiga ya fita ta haƙinta ne kawai, don ko babu komai in ya shiga ya gaya ta kwana zai fita a gun ubangijinsa. Da ya shiga ya ta mata sallama, ya ji shiru, ya kutsa kansa ɗakin ta, ya ganta a bararraje akan gado sai sharar bacci take yi. Ya bubbuga gadon ta firgigi ta tashi. Haushi ne fal a ranta na yadda ya tafi jiya da dare ya bar ta babu wani tararaya ko wani making love a matsayinta na yar uwarsa. Ta kau da kanta gefe, ko gaisuwa bai samu ba.
Ya ce, "Ke ba zuwa ne fa ki min shan kamshi ba, na zo ne in ga ko kina buƙatar wani abin da baki da shi in siya miki saboda in fita haƙƙinki." Ta yatsa na fuska ta ce, "Ni ai babu abin da nake so a yanzu baya ga mijina, kuma tun da yamin nisa kenan." Ta karasa magana da zumbura bakinta. Ne miki nisa, in ma za ki cire ni a rai gara ki cire. Ta ce, "Haka kace?" Ranta a ɓace. Ya ce daga dara, "Eh, haka na ce din. Ko har kin manta irin karan tsanar da kika dora min a dacen baya?" Ta yi ƙasa da kanta. Ya ci gaba, "Ai ban zaci akwai ranar da har zaki buɗe baki ki nuna muradin ki mararan a kaina ba. Ai dama duk mutumin da aka ce ya saba harka, to tabbas in ya daɗe bai ba to akwai matsala, dole maita ta fito murara. To ki sani gara ma tun wuri ya wanke koma, dan kwalilan ki ne dan mallakin Zainabu ne. In kin ga zaki iya zaman gadi to ki, ba zan matsa miki ba, zan kuma fita haƙinki ta gun abinci da tufafi, amma ki sani baki yi min ba saboda kin gama zub da mutunci da daraja da Allah ya miki a waje gun mazan banza. Dan haka ki kama bakin ki tam, ki kuma rufe sha'awar ki dan ga danga ya miki nisa." Ya ja tsaki ya fice. Ta bi shi da kallo da bacin rai har da hawayenta. To me Gadange ke nufi? Wato kenan sai dai ya kalle ta, ba zai lasa mata zuma ba kenan. Tab, ai wallahi bai isa ba, dan ko da halin dan ba sai ya bata haƙƙinsa ko ai uwar watsi. Bar kwanan ta ya zo dai. Ta kira Kairat a waya take sanar mata. Kairat ta ce, "To me zan ce miki Khalisat? Ai kuma ban da ta ciwa akan ki, tunda ba za ki nemi taimakon malamai ba, ni kam sai dai in baki haƙuri ko in sa ido. Ki yi haƙuri ƙawata, shawarar ki nake so, ko yaya take, na tuba." Kaira ta ce, To ni yanzu me zan ce? Yaushe ne zai dawo ɗakin naki?" Kalisa ta ce, "Wa ma ya sani, bai min bayani ba saboda ban da matsayi." Kaira ta hau faɗa, "Wallahi kada ki bari namiji ya raina ki ƙawata, tun wuri ki kwato yancin ki fa kafin ki zama bora, tunda ba za ki yi asiri ba." Kalisa cikin kwantar da murya ta ce, "To ya zan yi? Please give me good advice." Kaira ta ce, "To ni kam dai solution ɗaya ya kamata ki fara kafin mu san me zamu yi daga baya. Ki ringa kisa kala kala ta rinjayarsa, sannan ki zama mai kwantar da murya a gunsa da biyayya. Ki ringa shige masa da nuna masa dirin ki mai kyau ta hanyar bayyanawa in ya shigo, kuma ki ce lalle lalle kina so ya da ɗakin ki gobe, ko kuma ki gaya su daɗi, saboda in kika bar shi zai iya sati. Kuma tun da tare aka kawo ku, kin ga matsayin ku ɗaya, ba uwar gida a cikin ku, duk amare ne ku. Kada ki bari a ce ita ce gaba da ke ma ato." Kalisa ta ce, "To ƙawata, da yadda ake ciki zan gaya miki, na gode." Nan suka sallama, ta zabga uban tagumi tana tunanin anya wannan hanyar za ta bulle mata kuwa. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin Allah ya sa mu damu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Za mu ji ya za ta kaya. Bayan da za a yi kitimillin wannan gwagwarmaya ta cikin gidan aure, auren Ali Gadanga wato matayensa. Mu je zuwa masu sauraro. Da wanda nake kira gare ku, ga wanda bai danna subscribing ba ya taba mana subscribing, a sharing, a danna alamar ƙararrawar sanarwa masu sauraro. Nabilan Silab nake mai cewa bisalam, mun gode.